Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu, wanda a ciki muka saba kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa. So a wannan shirin namu na yau, insha Allahu, za mu yi magana ne akan matsalar ƙanƙancewar gaba na maza. To shi dai ƙanƙancewar gaba larura ce da ke tayarwa da mutum hankali sosai. Abubuwan da ke haifar da ƙanƙancewar gaban namiji suna da yawan gaske, amma manya daga ciki su ne: girman jiki. Wasu mutanen dalilin da ke sa gabansu yana ƙanƙancewa shi ne idan jikinsu yana ƙara girma. Wasu kuma ƙanƙancewar gabansu na faruwa ne saboda suna sa hannunsu suna inzali da su. Wasu kuma ƙanƙancewar gabansu yana faruwa ne saboda suna sa hannunsu suna wasa da azzakarinsu wajen biya wa kai buƙata. To hakan yana kawowa azzakari ya ƙanƙance. Wasu daga cikin abubuwan da ke kawo ƙanƙancewar gaba kenan. To magunguna dai shi ne sai a kiyaye abin da ake zato ya kawo shi. Misali, idan ƙiba ne a rage ƙibar, idan kuma masturbation ne, wato yawan inzali ko yawan wasa da azzakari wajen biya wa kai buƙata, sai a rage ko a daina wannan halin. Yawan ƙiba yana hana maza ƙarfin mazakuta, kuzari da kuma haddasa ƙanƙancewar al'aura. Don haka idan ka san kana da ƙiba, to lallai ne ka nemi ragin ƙibar domin za ta haifar ma da matsala babba. Bayan haka kuma, ka sami mazakutar bijimin sa wanda ba a dandake shi ba, sai ka dafa tare da ɗanyar citta. Kar a sanya gishiri ko magi a ciki, amma za a sanya dukkan kayan ƙamshi. Idan ya dahu sosai sai ka cinye shi duka. Za ka rinƙa maimaita hakan a wata kamar sau biyu. Wannan yana ƙara wa azzakari girma kuma ya kasance cikin lafiya. Allah ya sa mu dace, amin. Don Allah ku yi sharing domin sauran jama'a su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya, amin.